Wa min du'a'i ibadir rahman, mala ce yana daga cikin addu'an bayin Allah mai rahama, suna cewa rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ce cikin bayin Allah na kware, cikin addu'an da suke yi suna cewa rabbana hab lana min azwajina, ya Allah ka bamu daga matayenmu, wa zurriyatina da ƴaƴanmu, qurrata ayunin, sanyin idon, ka ba mu sanyin ido Allah, ma'ana na gari. Waj'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zama jagororin masu takawa, mu zama kutuwa. Kaga ciki shahidin sun cewa hablana min azwajina wa zurriyatina. Wannan batun kan a haifa kenan, kafin a yi mai a haifa. Addu'an da bayan Allah suke kenan. Shi sa duk wanda bai aure ba, bai haihu ba, cikin addu'o'inka kai tai cikin sujjada, cikin tahiya, kayi sallah na nafila, ka daga hannu ka gaya ma Allah. Wannan addu'an tana da matuƙar muhimmanci. Allah ya baka sanyin ido, sai ga Allah ya sa maka hannu duk iyayenka, kaga ba wani barazana, ko ba ka da kokobo sai hankalinka ya kwanta. Amma ga kuɗi ga barayin yaya, ga kuɗi ga yaya mazinata, ga kuɗi ga yaya 'yan luwaɗi, ga kuɗi ga yaya bokaye, shikenan. Babban ɗan bai gani ko wani waƙa na wani mutum ya ce babban ɗan bai gani ƙaramin yaron yana tattara agwagin mutane. Kaga duka an haɗa ga makantan zuciya, ga miyagun ɗabi'u. Ya ce gida ya lalace, kuma haka ne. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. Ke ma yar uwa da baki aure ba, ke ta wannan. Wanda suka yi auren ma sai a tace a tai. Ya ce wa ha huwa halili, wancan ayan suratul furqan, wa ha huwa halili abul anbiya. Ya ce to wannan kuma wanda zaka ji yanzu, ya ce badaɗin Allah kenan. Abul anbiya, baban annaba alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya tabbata.